Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da haka da fatan alkhairi a gare ku. A yau ma muna ɗauke da ci gaban labarinmu mai suna Matar Kamal, kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari da misalin ƙarfe 11:30 ta fito daga wanka, tana zama gefen gado ya shafa mata mai. Yana yaba laushin jiki da kyau da Allah ya mata. Matar Kamal, kai kaɗai kake da mallakinta, ta bashi amsa da faɗin hakan, sai murmushi da cewa tunda nake hulɗa da mata ban taɓa cin karo da yarinya irin ki ba, ga laushin jiki, ga kyau, ga daɗin harka. Na lura duk lokacin da kake shafa min mai sai ka faɗi wa'innan kalaman. Cikin kasa da murya nasu irin na manya ya ce, "Kina jin daɗin hakan?" Ta ce, "Sosai ma, ai duk lokacin da kake yabe ni ina jin daɗin, ina ƙara ƙaunar jin ƙara ƙaunar ka nake." Ya ce, Wai ni da yaron nan wa kika fi so ne?" Mai da kallon ta gare sa ta yi baki ɗaya da cewa, "Ka san dai na fi samun cikakkiyar kulawa da kyautatawa a gurin ka fiye da shi, kuma ka ji an ce zuciya ta fi son mai kyautata mata." Ta kai ƙarshen zancen ta tashi ta sirrata jikinta, sanda ta yafa gilanta, ta kuma rataye jakarta, kana ta ci gaba da cewa, "Ina son ka original Kamal, ina ƙaunar ka da kyau, don Allah kar ka so wata mace fiye da son da kake min." Ya ce, "Baki da matsala da wannan, don ina tabbatar miki ko mamansu ba na jinta kamar yadda nake jinki a raina." Sai ta yatsa na fiska alamar san bata so ya sako sunan wata wai matarsa ba. Hakan yasa ta fito daga room ɗin bata ko kalle sa ba, yana mata magana san bata kula sa ba. Bai takura mata akan sai ta kula sa ba, don dama ya fi kowa sanin halinta akan kishi. San ba ta son a taɓo matarsa, ko da ku zagin matar tasa zai yi. Safina na cikin mota tana jiranta, ta shiga tana jan tsaki. "Ke, lafiyarki kuwa? Ba farawa da gaisuwa sai jan tsaki?" Safina ta gaya mata hakan. Tana mai jan motan. "Ke dai bari, Kamal ne ya ɓata min rai. Wai daga yin magana ya wani sako min zancen shegiyar matarsa?" Safina ta girgiza kai da cewa, "Wai me yasa matar ta dame ki ne matan Kamal, bayan kin fita moran mijin nata? Dan na yi imani saura yake bar mata." Kwarai, saura yake bar mata tana tabawa da haƙuri, amma duk ran da ya kuskure ya faɗi sunanta a zancen ku, duk sai ki bi ki ɗauki zafi. Ta ce, "Ni fa na tsane ta ne kawai. Kuma kiris nake jira na wanke ta soso da sabulu na ga mai tsaya mata." Safiya ta sheke da ta ce, "Ba mai tsaya mata, dan shi mai tsaya mata ma shi kika cafke, kina sha'anin ki matar Kamal, can Kamal, nan Kamal. Waya abin yake miki ne?" Taɓe baki ta yi da cewa, "Wallahi komai normal. Idan ko haka ne, don Allah ki haƙuri kar ki kula ta. Dan ke ma kin san haɗa mata zafi zaki, idan dai har da gaske ke wanke tar soso da sabulu zaki, don Allah ki ji tausayinta. Dan kin riga kin gama da ita kwata-kwata." Dariya Jamila ta yi da cewa, "Ai ban gama da ita ba, sai da ta gani cikin ɗaya daga cikin su, musamman original ɗin." Dariya Safina ta ƙara kwashewa da ita ta ce, "Tab, ke akwai sauran drama fa." Shiru Jamila ta yi mata kawai. Sanda Safina ta sauke ta a ƙofar gidan nata sannan ta ce da ita, "Kar dai a wuce wani wajen, don Allah ki je ki ji min da yarana, don sun kusa dawowa daga school, yanzu lokacin su ne." Dariya dai Safina ta ƙara yi da cewa, "To, baki da matsala da haka." Minti 10 da shiganta gidan nata sai ga kiran surkarta a waya, wai ta zo yanzu yanzu nan tana jiranta a gidanta, kuma bata jira cewar ta ba ta kashe wayarta. Taɓe baki Jamilan ta yi kana ta shiga kiran wayar mijin nata, kusan kira uku bai ɗauka ba, bata damu da hakan ba. Haka ta yafa gilanta ta nufi gidan surkan tata wanda a nan cikin layin nasu yake. Da ta yi sallama gidan da ƙyar yaran gidan suka amsa mata saboda ba sa shirya juna. Kasancewar kafin auren nata yayan nasu kasancewar kafin auren nata da yayan nasu mahaifiyar tasu ba ta son ta. Ta ce kar ya aure ta, shi kuma ya ce yana son ta. Babansu ko ya ce tunda yarinyan arziki ce kuma daga gidan mutunci ta fito, ba abin da zai hana ya aure ta. Haka ko ya shige ma ɗan nasa gaba aka yi auren. Haka nan aka aura masa ita. Gane hakan da Jamila ta yi ya sa ba ta bin maman nasa sosai, irin dai kada ranka da hamɗin nan. Amma ta fi nuna ma ƙannen nasa ba ta son su, tunda su ma suna nuna mata ɓaro-ɓaro. Kasancewar mahaifiyar tasu ta ɗana musu tsanarta. Haka idan za su gidanta sai ta ga dama take buɗe musu ƙofa, idan bata ga dama ba, ba za ta buɗe ba. Rashin buɗewar ma shi ya fi alkhairi, dan da faɗa ake rabuwa.
Don shiga mata kicin suke yi sai abin da ransu yake so, su ɓata mata gidanta idan ta yi magana su mata rashin kunya. Mamansu kuma ta zo har gida ta ƙare mata zagi. Tana fita su kuma su kawo mata ruwan dutsuna, hakan yasa ta daina buɗe musu ƙofar. Sai mahaifiyar tasu ta kai ƙaranta wajen baban nasu. Cewar ba ta son ‘yan uwan nasa, don haka ya sa Kamal ya sake ta. Ce mata yi dama can ba son auren take ba, don haka duk wani sharri dole za ta haɗa don auren ya mutu. To ta sani idan auren ya mutu, nata ma zai bi sahu. Kuma a gaban yaran ya faɗa mata haka, hakan ya sa daga ita har yaran suka ƙara shan jinin jikinsu, suka shiga nitsuwarsu. Sannan suka ƙara jin tsanarta a cikin zuciyarsu. Sannan ya ce kar ya ƙara jin wani ya je gidan nata. Da suka buɗi baki za su yi magana don kare kansu, aiko ba ƙaramin duka suka ci ba. Kasancewan shi Kamal ɗin aikinsa a Abuja yake. Don sai bayan ƙarshen wata yake dawowa ya sati ɗaya, su kuma a Kaduna suke. Ko da ya dawo hutu ya ji labari a bakin mahaifiyar tasa bai bi ta kan zancen ba, don gani yake kawai haɗi ne, tunda tun farko ba son matar tashi take ba. Wannan shine labarin mu'amalar Jamila da surkanta a zahiri. Sanda Jamila ta kashe minti 15 a falon tana zaune zaman jiran saukowar surkar tata kafin ta sauko. Mace ce 'yar gajera haka amma tana da kyau daidai nata. Ta zaune kan kujera mai cin mutum biyu, fuskar nan tata babu wasa. Jamila ta ce, "Barka da safiya, mama." Cikin nuna isa da takama ta ce mata barka, shi ma da ƙyar. Don wallahi ba ta ƙaunar yarinya. Jamila ta taɓe baki ta yi ƙasa da kanta, ganin hakan yasa ta ci gaba da cewa, "Dama na kira ki ne don na gaya miki, aure zan ma Kamal, kuma ba wata bace zan aura masa, 'yar ƙawata ce Zinatu, wato Ummi." Jamila ta ɗago kanta ta yi mata kallon kin isa, kana ta ce mata, "Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba mama, ni kaɗai ce matar Kamal, da ni kaɗai zai yi rayuwa. Ki ji min mata, ke yanzu mama tsakaninki da Allah da kanki kike son Kamal ya yi min kishiya? Ke tun ƙuruciyarki har zuwa yanzu kin yi rayuwar da kishiyar ne? Amma ni don mugunta saboda ni ba yarki bace sai ki ce wai zaki wa mijina aure? To idan kin fasa masa kin raina Allah da ya halicce ki." Ta kai ƙarshen zancen ta ƙara kafe surkar tata da ido. Gabaki ɗaya zuba mata ido suka yi. Ina nufin daga yaran har ita kanta surkan tata. Ai ba zato ba tsammani sai jin ruwan duka Jamila ta yi a kanta. Duka yaran gidan faɗi suke. "Ke kin isa ki zo har cikin gidanmu ki yi wa uwar mu rashin kunya? Wallahi yau sai mun ci ubanki. Shegiyar iska wacce bata da tarbiyya." Maman nasu ko cewa take, "Ku ci ubanta da kyau kuma ta raga-raga ga uban da zai tsaya mata." Jin hakan ya ƙara musu fawa. Suka dinga dukanta tana ramawa, amma kun san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ana cikin hakan sai ga babansu ya shigo falon, ganin abin da yake faruwa ya sa ya daka musu wata muguwar tsawa tare da mamakin ganin Jamila ana. Cike da bacin rai ya ce da su, "Ku don ubanku me haka? Ita ɗin baiwar ubanku ne ko ta uwarku da za ku sa ta a gaba kuna duka?" Komawa gefe suka yi da yin shiru, jikinsu ko ya ɗau bari, don ba ƙaramin tsoron baban nasu suke ba. Ganin hakan ya sa ya mai da kallonsa kan maman nasu ya ci gaba da cewa, "Ke kan an yi mutumiyar banza, dabba, jaka wacce bata san me take yi ba. Da girmanki da mutuncinki akan idanki ki bari yaranki su dinga dukan sirkarki." Ta ce, "Rashin kunya ta yi min, kuma ban ga amfanin su ba idan har ba za su mata dukan tsiya ba. Haba, wannan wani irin bala'i ne? Yarinya duk ta bi ta zama masifa da bala'i. Daga mata zancen zan ma mijinta aure sai ta buɗi baki da mun rashin kunya da rashin tarbiyya ta ce mun wai ban isa ba. Ita kaɗai ce matar Kamal, ba wata bayanta, har da cewa wai ni na zauna da kishiyar ne da zan yi mata ita. Wai hakan mugunta ne tunda ita ba ‘yata ba ce." Ya ce, "Mugunta ne mana. Inda ‘yarki ce za ki mata hakan ne? Ko ni na yi miki kishiyar ne da za ki saka ‘yar mutane a gaba don baƙin hali ki ce za ki ma mijinta aure? Ina ruwanki da sabgar gidan ɗanki? Banda zub da mutunci da jama kai raini." To, ikon Allah, wato ni ban da iko akan ɗana kenan? Ban isa da shi ba kenan? Ta katse shi tana faɗin hakan, tana mai zuba mai ido tare da mamakin dukkan kalamansa. Ya ko ƙara tsaye da idonsa akan ta ya ce, "Baki da iko da shi in dai akan haka ne, idan har ina amsa sunan ubansa. Ba zan yarda ki sa Jamila cikin kunci ba, tunda ta ce ba za ta zauna da kishiya ba, wallahi ba za ta zauna da ita ba. Ko shi Kamal ɗin ne ya zo ya ce zai mata kishiya, bai isa ba. Don ba zan yarda a yi mata abin da ba ta so ba." Ta ce, "Ikon Allah, wato ka fifita buƙatar tafiye da abin da Allah ya ce." Ya ce, "Kin fi ni sanin Allah ne? Shi Kamal ɗin ne ya ce zai ƙara aure? Ina ke ce yanzu kika ce zaki masa. Kin ga kenan idan ya da daga baya ya ce yana son ya da daga baya ce yana son yi, ke kika sanya shi. Don haka na ce ba zan bar shi yayi ba."
Kuma wallahi ki bi a hankali, don kika fiye matsa ma yarinyar nan zan iya rabuwa da ke a kanta. Ba ita ba har 'ya'yan nata sanda suka kalle sa. Ya ci gaba da cewa, eh haka nake. Eh haka nace. Kina da abin da zaki ce ne? Shiru ta yi, nan kuma take ita da yaran nata suka ƙara jin tsanan Jamila. Ganin hakan ya sa Jamila tashi a gajiye, don da gaske ta ɗan da ku a hannunsu. Da fita ta yi daga falon ba tare da ta ce komai ba. Shi ko ganin hakan ya sa ya yi part ɗinsa, ransa a mugun ɓace. Yaran suka bi shi da kallo, ita kuma maman nasu daga waya ta yi, ran nan nata yayi baƙi ƙirin ta hau kiran Kamal ɗin. Kamal na ɗauka ta fashe mai da kuka, ta zayyane mai duk abin da ya faru. Duk da cewar ba yau ba ne karo na farko da hakan ya saba faruwa, amma haka kawai yau ɗin ya ji babu daɗi akan maganganun da mahaifiyar nasa ta gaya masa, akan maganganun da mahaifinsa ya gaya mahaifiyar tasa. Duk da ya fahimci laifin nata ne. Sai dai fa ya ji haushin rashin kunyar da matar tasa ta yi mata. Amma da ya tuna san fa mahaifiyar tasa ba son matar tasa take yi ba, sai ya yi tunanin ko dai shirya hakan ta yi don ta raba su, kamar yadda a kowane lokaci take yunƙurin yin hakan. Don haka, lankwasar da murya yayi ya dinga bata haƙuri da nuna mata zai gamu da Jamila. Hakan dai suka yi sallama, duk da sasan ba wani kula Jamilan zai yi ba, amma ta ji daɗin kwantar mata da hankali da yi. Jamila ko tana komawa gidan nata, bayan ta zauna sai ga kiran alhajin nata a wayarta. Bata ɗauka ba, haka yayi ta kiranta. Bata ɗauka ba. Seven missed calls. Seven missed calls ya mata. Sai kuma missed call ɗin mijinta biyu. Ta ja tsaki. Za ta tashi sai ta ji shigowar message ɗinsa. Ta duba ta ga dai magana yake mata akan dan Allah ta ɗauka. Ganin hakan ya sa ta ɗauka. Tana mai cewa, wai menene? Ya ce, I'm sorry matan Kamal, don Allah kar ki fushi da ni, kar ki bari abun nan ya shafe ni. Ta ce, wallahi Kamal na tsani matarka, ba na son ta, na tsane ta sosai. Ya ce, na sani, ni dai ki yi haƙuri. Ta ce, haƙuri ai ya zama dole, amma yau ba zan zo gare ka ba, sai dai ka zo gidana ka same ni, tunda ka san shi gobe ne zai dawo. Sauke ajiyan zuciya ya yi jin ta haƙura, don wallahi shi dai kam sam ba shi da matsala a rayuwarsa sai ita. Idan ya karanta a ɓace hankalinsa tashi yake, ya ce, yanzu ai baki da matsala da hakan. Tana jin haka ta kashe wayar tana tuna gaskiya ba ƙaramin so take masa ba. Inda take jin sa a ranta, ko kamar mijinta yaro mai jini a jika ba ta jin sa a ranta kamar sa. Tashi ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa mai zafi, bayan ta fito ta shafe jikinta da mai. Ta shafe jikinta da man zafi kana ta haye kan gado. Baccin gajiya take son yi, amma sai ta ga miss call na mijin nata sai ta tuna ta ga miss call na mijin nata ɗazu, hakan yasa ta shiga kiransa. Yana ɗauka ya ce, me ya kai ki gida ɗazu? Ta ce mai ai ta kira sau uku bai ɗauka ba kafin ta je gidan. Mamansa ce ta kira ta. Nan dai ta kwashe komai da ya faru ta gaya masa, amma ta ɓoye rashin kunya da ta wa mahaifiyar tasa. Shiru ya yi can ya ce, abin da nake so da ke, daga yau kar ki ƙara. Kada ki ƙara zuwa gidan. Ta ce, to insha Allah ba zan ƙara zuwa ba. Ya ce, good. Sannan ki fara shiri tun yanzu don kin san ina kan hanya gobe. Ya kai ƙarshen zancen yana murmushi. Ta ce, ai ina sane da haka don kullum a cikin ƙirge nake, baka da matsala da haka. Komai na gama shirya maka shi. Ya ce, Allah ya bar min ke matata. Ta ce, a nan gidan duniya. Ya ce, har ma a cikin gidan lahira. Dariya suka yi gaba ɗaya, daga haka kuma suka yi sallama. Sanda ta kira ƙawarta ta Safina ta gaya mata yau ba za ta hotel ba, don a gida za ta sheƙe ayar. Dariya kawai Safina ta yi. Daga haka ta mai da hankalinta. Daga haka ta mai da hankalinta akan baccin da take son ya zo mata. Sai bayan sallan azahar ta tashi, nan ta hau yin sallan da sauri don har a zuciyarta bata so sallan ya wuce ta ba. Tana ko idarwa ta shiga kicin don fara haɗa girkin dare. Bayan Isha ta ci kwalliyarta ta ƙananun kaya, ta yi kyau sosai. A haka gwanin nata ya zo ya same ta saboda tsabagen sabo ba kunya ba jin tsoron Allah, haka ya baje a gidan kamar irin ya samu gidan sannan. Ita kuma ta sake mar kamar dai mijinta take tare da shi. Suna haɗe da juna suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin gidan. To fa masu sauraro, ko wane ne ya zo? Kar fa a ce, to da shi kenan, bari yi shiru, mu je zuwa, mu haɗu a kashi na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.